Ce ku zo?
A'a, ba ta san da zuwan mu, zuwan kanmu muka yi.
Daga yau sai yau duk wanda ya kuma gana a gidan nan sai na ci mutuncinsa. Ku tashi ku. Firdausi, je ki kwanta. Daga yau sai yau kada in ƙara ganin wani saurayi ya zo gidan nan.
Haba Alhaji, idan Firdausu ba ta san samari ba, ai kai kanka abin ma sai ya baka mamaki, ya baka tsoro.
Ba irin wa'annan 'yan iskan ba masu hure 'ya'yan mutane kunne da kuma ɓata su.
Haba Alhaji, ai ka san Firdausi yarinya ce mai hankali. Yaya za a yi ta ce za ta kira?
Bari in gaya miki, zan kafa sharadi a gidan nan. Kada in ƙara ganin wani ya zo gidan nan. In ba haka ba kuma.
Firdausi, za ki mamakin da ya sa na kirawo ki ina so in miki bayani. Maganar da nake so in gaya miki kuma wacce baki san ta ba ne. Za ki yi mamakin abin da ya sa mahaifinki yake matsa miki game da rayuwarki haka ta gida. To ba wani abu ba ne ya sa yake miki wannan tsanani. Akwai wani lokaci da yayarki mahaifinki ya ba da ita. Wani saurayi ya zo yana son ta. Yaron daga ka gan shi a wannan lokaci ɗan mutunci. Nan da nan aka amince aka ba shi ita saboda ana ganin cewa shi ɗin nan ɗan mutunci ne. Aka kai ta gidan shi. Daga ƙarshe shi ne ya dake ta, ya zage ta, ya ci mata mutunci. Ba irin wulaƙanta yarinyar nan, ba irin abin da bai yi. To kin ga sanadiyyar wannan ciwon zuciya shi ya jawo ta rasa rayuwarta, Allah ya mata rasuwa akan wannan cin mutunci da yake mata. To shi ya sa mahaifinki yake kishin abin a cikin zuciyarsa, ya kasa manta wannan cin mutunci. Shi isa kika ga duk wannan tsanani da yake miki, gani yake duk wanda duk zai zo kamar haka ne.
Na ji dalilin da ya sa mahaifina yake tsananta min, kuma na ji abin da ya yi sanadiyyar rasuwar yayata Hafsa. Ga ni a gabanka, ina roƙonka ka bani miji na gari mai hankali, wanda zai so ni tsakani da Allah. Kuma Allah ka sa su samu kyakkyawar fahimta da mahaifina.
Ah, Umma, zan tafi.
Firdausu, kin fito? Eh. Za ki tafi? Kai lalle. Amma fa yau kin min kyau sosai. Eh?
Mama.
Tubarkalla, masha Allah. To Allah ba da sa'a.
Amin, sai
Allah ya kiyaye. To a da lafiya.
Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Lalla malama, ina son san ko ke wace ce.
San ko ni wace ce?
Safiya.
Dama har yanzu ba a daina jahilci nan bai wuce.
Ban hankalin ki. Ko kin san nan kuwa area ta ce? Na fuskanci tun da kika zo kina neman ki ƙwace min mutane.
Hakan nan kike so in baki, ba za ki samu ba, ki haƙuri.
Amma za mu haɗu. Ina matuƙar son
Sorry.
Manta kawai.
Kamar da nake faɗa, Allah subhanahu wata'ala cikin ni'imominsa ya yi halittu da yawa a ban ƙasa. Idan ka duba misali, waɗansu wuraren za ku ga tsaunuka ne, waɗansu wuraren koguna ne, sannan waɗansu wuraren kuma za ku ga hamada ne da dai sauransu. Kamar yadda aka yi haka ɗin, haka kuma lokaci ma yana da irin nashi yanayi. Wa zai iya gaya mun bambancin misalin kaka da bazara?
Wato rani lokaci ne wanda
Kana ji? Daga yana? Wannan shigar da kai, ka zo karatu ne ko kuma ka zo ka yi dambe ne?
Karatu.
To tuba wannan ɗan kwalin da wannan tabarau. Quiet.
Hello. Excuse me, da Allah malam jimana. Ina son yin magana da
Wa da ni?
Come on, come on, come on, come on, come on. Abota nake so mu yi da.
Wannan ba al'adar mu bace. Da Allah a ƙara yin gaba wata kila da saffa saffa.
Allah.
Ke kuma wa?
Ya mishi magana ba ki tsaya ba.
Malam, menene?
Ba ki kika mun dariya a cikin aji ba ko? Wallahi sai na rama.
To ni kaɗai ce ne ma dariya da za ka gaya min wani abu?
Na gaya miki zan rama.
Salima. Dama ba wani abu ba ne ai, dama muna so mu. Wallahi dama ka gane saboda yanayin ka kuma yanda kake muka ga ya dace ka shigo cikin
Da Allah ya gani bari ya kasance a tare da ni da ku ba. Saboda kar ku ga ina ɗan zaune a makarantar, nishaɗi ne kawai nake yi. Da Allah.
Kai ka isa ka gaya mana kazami kawai.
Kai ka jawo
Ashe kai haka kake? Za ka yi bayani.
Kai kakku blaming ɗin shi, blaming ɗinka kawai.
Za mu haɗu, za ka yi bayani.
Ka zo kawai ka zo ka samu wannan.
So, a nan za mu kawo ƙarshen lecture ta mu. Akwai wani mai tambaya? Eh, magana wannan kan da dan duk abubuwan da ke ba ku ya cikin wannan. To ya danganta ga in kuka dama ku saya, in ba ku dama ku saya ba, jima. Daga yau.
Malam, daga gida. Malam, yi haƙuri.
Fita daga. Quiet. Ruwa. Dawo. Amma bari in gaya miki, daga yau su sake zuwa. Haka kuma ba ita kaɗai ba, dukkan kwanan duk wanda ya sake zuwa nan sai ya.
Haba malam, wani irin wulaƙanci ne wannan?
Quiet. Kin zo ki kuma za ki damu mutane za ki samu ki zauna. Abu na ƙarshe da zan gaya muku shine zancen tafiyar mu da za mu yi excursion. Na tabbata ne kowa riga ya san irin shirin da zai ko don mun riga mun wannan ba su da yawa su ba. So lokacin da za a haɗu a nan a hallara, a gaskiya duk wanda ya zo ƙarfe 8 ya yi latti. An fahimta? An fahimta? To Allah ba mu alheri.
Ruwa na kuma tsakaninka da wani. Me haka? Zan ce ma sanin yawa ga ma shi nan.
Menene me ake cewa za ta tambaye ni?
Wai tafiyar da zai yi, ka san zai yi tafiya shine yake roƙo wai a bashi mota.
Mota? Kuma harkar student sannan kike ɗauki mota in bashi? Look, gaskiya kuma kamar muna spoiling ɗin wannan yaran ne gaskiya.
Mai gida shi ba haka ba, ba mai gida ba haka ba ne, ka san zai tafi da kayayyaki.
Shagwaɓa ce wannan.
Ko dan kar kayayyakin shi su ɓata.
Well, ki same ni a ɗaki ma yi magana.
To shi ke. Me haka kuma lallai ma sanin nan. Dole ka aikata.
Firdausi,
Na'am.
wannan tafiya za ki ya shafi ɓangaren karatunki ko in ce iliminki. Da haka ina so da Allah in kin je ki kula. Samarin yanzu sai da kurin addu'a. Kuma sun ɗauka duk wacce ba ta irin wannan halayyarsu ba wayayyiya ba ce. To don haka don Allah ki tuna tarbiyyar da muka baki a gida. Kuma duk abin da za ki ki tsoron Allah. Ki tuna kin wakilci 'yan uwanki, danginki, jiharku da local government ɗin da kuma addininki gaba ɗaya. Da haka don Allah Dan Allah ki kula.
To Abba.
Dan Allah ki kula abin da ya kai ki.
To, in Allah ya da abu ne maka alƙawari ba zan baka kunya ba. Kuma idan na je, insha Allah ba zan aikata wani abu mara kyau ba. Zan kuma kare mutuncin kaina.
Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Sauri, sauri, sauri. To, kamar yadda na muku bayani a cikin aji, wannan shine tafkin Liberty, wato Liberty Dam kenan. Gwamnati sun kirkiro shi ne, sannan aka zo aka kare shi saboda ruwa ya dinga taruwa, ba saboda wani abu ba, saboda a dinga samu ana wa mutane aiki da shi, hidima ta yau da kullum. Wurin ruwan famfo a nan ake samu. Kuma idan kuka kula za ku ga wurin yana da tsafta, ba kamar sauran waɗansu tafki da kuka saba gani ba. Dalili kuwa shine akwai ƙa'idoji da kuma sharuɗai da aka saka. Misali, ba za a bar wani makiyayi ya shigo da dabbobinsa nan wurin ya yi kiwo ba, ɗaya kenan. Haka 'yan su ba za a bar su su zo nan su yi su ba, ba kuma wanda za a bar shi ya shiga nan ya yi wanka. Kun fahimta? Daga can idan ku kula akwai wata 'yar ƙaramar hanya, 'yar magudanar ruwa da aka gina. Idan misalin an samu ruwa ya yi yawa, ana ganin kamar ruwan zai ambaliya. Kun ga da ke akwai gidaje a nan kusa da sauransu, baya can ƙauyuka ne. To don saboda kana samu ruwan wato ya yi ambaliya ya je inda zai musu lahani, akan buɗe wayannan ƙofofi ko kuma kafofi saboda ruwan zai ɗan gangara da nan wurin. Saurara, ka gani bambancin wannan wuri da yake kamar grassland ne ko da yadda ake kiran shi da turanci, da yanayin da muka samu na ruwa wancan, bambancin daban yake ko? A nan za a iya gini, a nan za a iya kiwo, a nan haka ne za a iya noma a nan.
Da Allah kina da biro ki a hannu?
Ga biro.
Ke ba za ki karɓo ba, lecture na ta wuce ki?
Ba ni.
Ke, na mi jikan
Ba ta nan.
Oh, ba ki kin ji?
Malam tsaya. Za ka je ka
A ce ke ya zan yi.
Zainab ta
Ya baki haƙuri.
Share wannan yarinya kullum sai ka ce yar gwal, kullum kawai tana ma
Duk da na same ta, tun ta sai wahala a cikin zuciya.
Ba zai gyaru ba. Yanzu za mu kenan. Ku je ku nema wani masauki a wani guri. Don ku duba shi. To. To, ina kuke?
Sai riga ta wuce amfani ke. Ko ki ce mutum gode? Eh. Eh,
A gaskiya mota ta riga ta lalace. Ya kamata dole ne za mu fara. Saboda haka yanzu abin da zai faru, sai mu je nan kusa mu ga yadda za mu samu yadda za mu yadda zango.
Shalele masanin ƙauna za yi sharhi sharhi kan Allah. Terere alolilo lililo.
Terere alalolilo lililo.
Na kira ta ita amsa, na biyo ta sai fata nausa, na jarabta ta ta kasa, terere nai kan santa kan Allah.
Dan mun karkai zargina, kwarkwasa ni fana auna, da jarrai a cikin ƙauna, terere shi zai saka ci ƙwallo.
Zuciyar zafi kin tausa, bansu bansu kin ɗan fesa, turaren so na ɗan kyasa, terere ki kan sona don kallo.
Sharhi, sharhin soyayya. Terere alalolilo lililo. Terere alalolilo lililo. Ƙaiƙayin sofakin sassa, kin azurta ni da tasa mai kyalkyal kamar hamsa. Terere gidan Allah ke ɓallo.
Makashin maza makacinsa, gaisuwa sai in an ɗasa, mai zubi dan adashinsa, terere ranar ɗauka zai billo.
Terere alalolilo lililo.
Terere alalolilo lilo.
Shalele masanin ƙauna za yi sharhi, sharhin soyayya. Masanin ƙauna ya yi sharhi, sharhin ƙauna.
Firdausi, lafiya?
Lafiya ƙalau Salim. Dama haƙuri nake so in baka akan abubuwan da suka faru a baya.
Ai ba ka Firdausi, dan baki fahimce ni ba ne shi yasa.
Zan ƙarasa aji.
Ni kuma zan ƙarasa gida.
Kin ji abin da ake ciki kenan.
Allah ko Salim.
Amma yarinyar ta shiga raina sosai in gaya miki.
Allah. Ka san wani abu ne, Salim? Anya ko gani nake Firdausin nan tana son ka yadda kake son ta. Ka ruɗe kullum Firdausi Firdausi.
Ai na san tana so na.
Kenan ka san wani abu? Ka san dai yayanka yanzu ba zai baka kai aure yanzu ba. Saboda sai ka kammala karatunka.
To ai shi yasa an gaya miki tun da farko. Kar ki ga na miki kishiya ki fara jin haushi na.
Ka san ku dole in ji haushi. Ina kishin ka, Salim.
Kin ga wannan wanke wanken ma na ɗaki ne.
Ba za ka zo ka taya ni ba?
A tab zo miki amarya ki ko na manta ki.
A ba ba ce. Shiga hankali. Ka san fa ina kishin ka. Wallahi zan ma haɗa maka ruwa ne.
Kin ga wannan wanke wanken ma ai zai dinga kyau ko ba haka ba.
Ka dawo ka taya ni wanke wanken.
Ai ina ganin shi kenan ko?
Ranka ya daɗe, kuɗin za ka sake duba.
A nawa ne kuɗin wannan ɗin?
Muskofi 180 ne wannan naira 100.
To. Gashi. Ai shi kenan ina ganin. Ah, miƙo min Pacific.
Malam, jima. Ai baka isa ba.
Me ya faru?
Yanzu kai ma ka dawo ka ƙara siya. Tuntun nake tsaya nan. Ko min juice.
Malam, ai sai kai haƙuri a gama.
Baka isa ba. Ya gama sai me yasa bai sai tuntun ba?
Ka yi haƙuri.
Ka ɗauko min juice na ce ma.
Ai ya riga ka ne. Ka yi haƙuri.
Ah, kai, kai. Haina me yake jaza? Eh? Haina me yake jaza?
Ya zo ya ce wasu dole sai a sayar mishi da abu, bayan kuma wannan ya riga, wannan malami ya riga ya riga.
Haba yaro. Ai ko ba kuma ne ya girme ka ko?
Alhaji, babu ruwanka. Idan bara ɗauko ba kawai a gaya mu. Kai ɗauko min da Allah.
Kana taba zan kika da mari. Bila kana ɗauko masa zan. Ne kake gane magana? To ba za sai da ma ba.
To sai me kayan kaɗin banza, kayan kaɗin wofi. Kan Allah ya sa ka siyan mu.
Don ubanka in dan halaka ne kai tsaya.
Kayan kaɗin banza, kayan talaka kawai wanda bai san sana'a ba. Talaka kawai sai me kayan kaɗin banza.
Sai ka san ko ni waye ma tukuna?
Amma har yanzu abu bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Amma yau ya daɗe.
Ina jin aiki ne masu yawa.
Madama, akwai wata magana da nake so na gaya miki.
To.
Yau kusan kwana 3 ina tunani a kanta.
Haba 'yar mama. Ya za a ce magana har kwana 3 tana cinki are ba za ki gaya min ba? Gaya min menene?
Kuma Sanda na yi tafiyan nan makaranta, na ɗauko abu alƙawarin cewa zan kare mutuncin kaina.
Na'am.
Kuma ba zan kula kowa ba. Mahalicci, Ubangijin mahalicci ya ishe ni shaida akan haka. Tunda na je ban kula kowa ba. Amma kuma dai akwai wani ɗan ajinmu makarantar mu ɗaya, to gaskiya kuma ina son shi, yaro ne mai hankali, kamili, gashi da nutsuwa. A kuma ba irin samarin nan bane na zamani. Shi ma dai.
Ci gaba, ci gaba.
Sanda zuwa Alhaji. Sannu, muna ɗan tattaunawa.
Sannan ke ban gindaya miki sharuɗa kafin ki tafi ba. Alƙawarin da kika ɗauka min kenan? Kin tafi kina shashancin ki.
Eh?
Ba haka ba.
Ba haka bane.
To maza tashi ki je ki shirya. Ƙauye zan fi ke gun yan wanki yanzu. Tas!
Alhaji, ƙauye kuma? Wani irin ƙauye, makaranta kuma fa?
Wa sa ta a makarantar? Ni na sa ta kuma na cire ta. Idan ke yake ɗora mata gindi, to wallahi za mu saka hannu ɗaya. Ba zan yarda da wannan iskanci da rainin hankali.
Al'umma na yi magiya, kuskure na gaya mini, mi arba ya ki samuwa, kyankyami ni an mini. Al'umma na yi magiya, kuskure ni an mini, mi arba ya ki samuwa, kyankyami ni an mini. Mi arba ya ce ne a'a, ku shaƙi ƙani na raja'a, bai shin me haɗa so da zamiya, babu amsa na sani, na yi tudu na yi gangare, danganin sako kankani. Ka buɗan zuciyarka ne, da in shige shi ka je ka mai da ni, mai ɗaki gun ka sahibi, ko kwanai ma kankani, ban amsa tambaya nake, bani da laifi na sani.
Wanda daidai Allah ya ba wa arzikin wato iyali, to ya ba shi babban arziki.
Gaskiya ne.
To fatan mu dai a fahimci juna a yi kyakkyawar rayuwa. To iya.
Na'am malam. Na'am.
Duk da Alhajin Jos dai ba cika zuwa yayi nan ba. Mu ma kuma ba cika zuwan muka yi ba. Amma dai yarsa ai ba sai na ce miki.
Kai ya ba malam. Yadda ta girma a hannunmu malam.
To ke aikin san dai wannan ko? To daga nan kuma kin ga wancan? Da yabu.
Na'am baba.
Kin ga uwa sana. Kin gane ai. Yawwa. Wannan kuma Isa. Kin ga Isa ko?
Eh.
Shi ma ɗana ne amma ba ni na haife shi ba kuma wannan ba ita ce mahaifiyarsa ba. Ai kin gane. Ga Madi. Madi ai kai ka santa ko?
Eh, na san
ta. Yawwa. Shi ma ga uwarsa nan. Ai kin gane. To sai wannan. Ita ma Yalwa, ke ba kya magana ne? To ita ma dai yata ce. Don haka kin ga ke ma yaya ki ce kenan ko? To amma fa ba ni na haife ta ba kuma ba iya ce ta haife ta ba. An gane ko? Yawwa, kin ga dan uwanta nan Isa. Yawwa. To wannan kuwa da ke da ita ba sai na yi wani bayani ba ko? Yawwa. To
wannan a gidan Alhaji na Jos ne?
Eh, kanwarka ce. Ai duk nan yan uwan juna ne.
Shi na ga kamar mu ɗaya.
Soko. To.
A nan za ta zauna?
Eh, na dan wani lokaci ba.
Sa za ta yi zaman ƙauyen nan?
Za ta iya ko? Ai za ki zauna ko?
Muna nan tare.
To. Yanzu duk kowa ya ga dan uwansa. Abinda za mu yi fata Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninku. Allah ya muku albarka.
Amin, amin baba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam, nan ne? San da zuwa. Lafiya nan, ina gajiya. A daga ina?
Hajiya, suna na Sadiq. A ajin su Firdaus nake. Gani ne kwana bai zo makaranta ba shi ne zuwa.
Babanta yana nan. Kada ya kuskure ya ji cewa ka shigo gidan nan neman ta. Kaga ya san dangantaka ku tsakaninka da ita. Shi sa ya ɗauke ta mai da ita ƙauyen dare. Don haka ka hanya masa ka fita.
Amma Hajiya.
Ka tafi kai ya ji kana nan da Allah ranka zai ɓace ne kusa kana gurin nan. Ka fito ne?
Ba kuma kai?
A daga nan makwata ne aka aiko mu. To a da lafiya.
Salim. Haƙuri za ka yi Salim. Ina ga wannan yarinya ba rabonka ba ce.
Ai yana ina ganin ba mai raba ni da wannan yarinya sai dai Allah.
Salim, to ka ji abin da mahaifiyarka ta ce ba.
Ƙwarai, na ji. Amma ina kokwanto a kai.
Kana kokwanto?
Ƙwarai da gaske.
To shi kenan. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin.
Bari in shiga ɗaki.
To. Ya dama ina so ɗan tambaye ka.
Go ahead, menene?
Ya ina so in je Kano ne.
Kano. Kai da baka taɓa zuwa Kano ba, me za ka yi a Kano?
Na ya wani abokina ne gashi har za a ba mu hutu bai zo makaranta ba, shi yasa nake so in je in duba shi.
Oh, it's good a ringa zuwa ana visiting din friends. To amma ka gane? Abin tambaya nan shine kai baka taɓa zuwa Kano ba. Idan ka je Kano ya za ka iya locating din gidansu?
Ya ina cikakken adireshin sa.
Oh, you are free to. Shikenan, sai ka dawo.
Salim. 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 Salim.
Na?
Wai kai Salim, wannan Firdausin ta fi sauran mata ne a wajenka?
Ni a gurina ta fi sauran mata. Look, ni fa na gaya miki Allah ne ya sa mun san yarinyar nan. Ba ni na sa ma kaina ba.
Lallai ma Salim ɗin nan. Wai ko ka haukace ne ban sani ba.
Wataƙila na fara haukacewa ne. To menene?
Salim, da zan baka shawara ka ɗauka, da ka haƙura da yarinyar nan kuma ka rabu da ita.
Kin gani nan? Ai in Allah ya yarda tunani nake insha Allah sai na je inda take. Na ma kaina alƙawari.
Allah ko? To shi ke aka ba da sa'a.
Amin.
Ni bari in shiga ɗaki.
Oh my God.
Ni burina abin so kai mina agaji, ka nunan son ka fili dan na gaji. Da tunani da fargaba in ka kika zana shiga haɗari. Ka ‘yanta na har ka so kai mini izini.
Akan sanki a bar ƙaunata na fice, na makance ki taho kada ki karkace. In kin kauce kin yada ni lalle ni zana shiga garari. Taho gani ki kama ni ki zan yarda da ni.
Baba ka ji batan da ba zauzayi, a soyayyar mu ta kai fata zanayi. Allah ya sa dali da kai aka so za mu ci
Masu yo sihiri ya fi da mu a harkatar rashin imani.
Hakika a duk mata yau baya ni, sannan dace masoyi kai mini lamuni. Ƙawaye na a koyaushe suna mini fatan alhairi. Allah ya kare mu da sharrin zamani.
Ki sani lalle kin burge ni fagin biya, ke kaɗai ce ki kan sani na yi dariya. Na yi murna na yi shewa ni san kishi zanar jari. Zance zanai zo yanzu ki saurare ni.
Kai ne gwarzo a samari, kai ne gaba. Wajen tsari da iya ado ba kai gaba. Na gare kwai akwai ilimi, a kullum za ka yi nazari. Ni ƙauna ka abin suna ta yi gaba da ni.
Yake mai kyan fuska, mai kyau na idaniya, mai kyan leɓe da haƙorin ki na dariya. Ga kyan hanci, bakin gashi, sannan kuma ga ki da kyan tsari. A bar ƙaunata ya ki taho kusa da ni.
Murmushin kashi yake sa na yi walwala. Shi ya sa ni a kullum in na yi alwala. Na yi sallah da yi roƙo gurin Allah masanin sirri. A harkar ƙauna kar ya saka ni tsanani.
Nutsuwarki da kaman kan kyabar yabo, su sukan sa ni in biki ƙirji na yabo. Ko ya taro zan nuna ki, ki zo na faɗa miki labari. Ce mai taimakewa ki ji da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da Allah ina tambaya ne.
Kamar
Gidan su wata yarinya Firdausi take binni.
Firdausi. Ai, na yi tunani. Ya gidan Alhaji Jos ko?
Haka ne, ita ce.
Wata yarinya fara kyakkyawa.
Sosai sosai.
Na san gidan.
Shikenan, da Allah ina so ka min magana da ita ne.
To ai za ka ɗan bani wani abu.
A to zo ka ji abin da zan gaya maka.
To.
Tashi. Allah ka ji? Ka dawo sai baka wani abu. Allah kai sauri. Ah, nawa ne kuɗin naka? ₦100.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Saboda ana kira.
Mallam ka ƙyale ni, aiki nake yi, ka ji ko?
Ɗan Gundalo.
Na'am.
Kai kuma me ya kawo ka gidanmu?
Wallahi zakaranmu ne daga gida. Ya taso sai ya duro nan gida. Ni kuma shine kuma na gewayo.
Zakara a nan gidan?
Eh, ja da fari. A nan gidan ga gashi nan kuwa.
To ka ga tsaya. Idan ka gama abin da kake, maza maza ka fita ka bar min gidan nan, ka ji ko?
Wani ne mai suna Salim.
Salim.
A nan bayan gari.
Salim fa kace. Zo mu je, zo mu je. Salim.
To, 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 to. Malam, tunda na cika ma alƙawarin ka, dole ni ma ka cika min alƙawarin na.
To, bari in cika ma alƙawarinka. Ni ma ka tabbatar ka cika mana alƙawarin.
To.
Kar ka yi ta ka gaya ma kowa a cikin gari. Ka ji?
To.
Na gode. Firdausi.
Salim.
Firdausi.
Ya aka yi ka zo nan, kowa ya kwatanta min?
Firdausi, labarin yana da tsawo. Hajiya ki ta taimaka min. Ba abin da zan ce ba, ta taimaka min Firdausi.
To yanzu me abin yi?
Ba ki da ƴan uwa ko yayu a cikin ƙauyen nan?
Ina da su.
Suna ina ne?
Suna gona.
To, je ki nuna min inda suke. Kawai na samu masauki.
Amma dai ka ji ai.
Na ji.
To Madi, shirmanka ne ba na so. In na aiki mutum na fi so abin da na gaya masa kawai ya mun abin nan yadda na faɗa. Haba Madi. Je ka. Kar fa ka daɗe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kar fa ka ringa tafiyar nan taka kamar kwai ya fashe ma a ciki. Wa alaikum salam.
Sannu kawu. Baba, barka da yamma.
Isa. Da yau ku da waye?
Baƙo ne muka kawo.
To daga ina kuma?
Muna gona kawo wannan ya zo ya same mu. Baƙo ne shi daga Maraya.
To
Kuma an turo shi ne akan inda ya mana bayani zai wani bincike na wani karatunsa da suke can na 'yan birni.
haka ne.
To shi ne da ya zo ya same mu ya mana bayani. To lokacin baka nan. Shi ne sai muka ɗauke shi ne da Ɗayyabu muka kai shi gurin mai gari muka gabatar da shi.
Uwa, uwa.
Kuma mun wa mai gari bayani sosai ya gamsu. To kuma mun ma alƙawarin za mu sauke shi. To amma ka ga kawu ba za mu yi abu kamar gaban kanmu ba. Sai ka ce mu jira in ka dawo sai mu zo mu yi maka bayani ka ƙara yanke hukunci akan wannan alƙawari da muka ɗauka.
To, shikenan. Da yau,
Na'am baba.
da kai da Isa, kullum ina yaba da hankalinku. Tun da dai kuka fara kai shi gidan mai gari, to ai kun yi min abin da ya kamata.
Kuma tun da dai sa'an ku ne, kuma ga alama yana da nutsuwa. To ai kun riga kun ce za ku sauke shi. Ai ba a kin bako in dai ba an samu matsala ba.
Eh, dama alƙawarin da ya yi maka ɗaukar masa kenan.
Yawwa.
Baba, kuma ya yi turanci a gaban mai gari. Wallahi yana jin turanci.
Allah sarki. To yanzu sai ku je ku kai shi ɗakin ku, ku je kuma ku ɗan sama masa abinci ko?
Za mu je gidan gwagwajo.
To. To madalla.
Yawa, sai mun dawo.
To.
To Alhaji, ka dai gani, in Allah ya sa muka sasanta nan da wata ɗaya sai ka turo sai a ɗebe maka abinka.
Malamin gona, ai ba batun sasanta ba. Farashin da ka sa shi ne magana. Kaga kayan nan fa har Jos zan kai. Yaushe na sara, na je na biya kuɗin moto.
Hajiya shiru.
Ah, Salim, me ka zo ya nan?
Na? Wallahi na zo ɗan bincike ne akan karatuna.
Wannan karatun da kake a gida. Amma ina fatan komai clear yanzu ko?
A ba komai insha Allah.
Alhamdulillah. Ka san da yanka kafin ka zo?
A na gaya mishi.
To madalla.
Ai ba zo dama ban gaya mishi ba.
Amma yanzu yaushe za ka koma?
Eh, ban gama ba tukunna.
To ni insha Allah gobe zan koma. Da Allah ka lura da abin nan da kyau. Ka lura da duk abin da aka turo ka kai da shi. Ina gajiya. Ya al'amura dai.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Allah sannu ku da ƙoƙari. A sauka lafiya.
Madalla.
Eh, lafiya kalau, lafiya kalau.
Ya aiki Iliya aiki. Mun zo gewaye ne.
Na gani ma na haɗu da ɗan garinmu a cikin su.
Yawa, to sannu da yawa, sauka lafiya.
Na haɗu da ɗan garinmu wannan ganin abokina ne.
Allah ko?
Zahiri. To muna magana yaya.
Eh, to, ka ji dai abin da na faɗa maka Alhaji.
To ai ni abin da nake so da kai ka rage wani abu.
Eh, to Alhaji, gaskiya to kai kana ganawa zan maka
A cikin kasan da ka faɗa gaskiya ka rage. Don kuɗin yayi yawa. Ka gan ka rage na ga maka to zan kai kayan nan fa.
Wa alaikum salam. A gashi.
Haji Abdul.
Ya gida.
Ba gajiya.
Ya yara.
Alhamdulillah.
Subhanallah. Bismillah, bismillah.
Ya salam. Na gajiya.
Ya bayan gida.
Ya ayyuka ne.
Ya iyali.
Alhamdulillah. Uwar gida.
Subhanallah.
Lafiya kalau ba gajiya. Ya lafiya? Shekaran jiya na bi shago ban ganka ba. Jiya ma na bi kuma yau da safe na leƙa.
Lafiya lau.
Ka gani min hanya. Duk ya biya ta da hankalin shi wai akan Salim ya yi tafiya. Yanzu ko fita ma baya yi.
Salim? Salim? Ai muna tare da shi shekaran jiya.
A ina?
A ƙauyen Dal, can jihar Kano. To har ya gaya min yana wani bincike akan karatun da ya shafi karatunsa. To wani nake cewa amma na jin da sanin ka ya je.
Ban sani ba. To amma ka san wani abu da?
Ko da gaya mishi. Na, kai ba.
Kai amma na ji daɗi wallahi. Dan gaskiya ba ka tabbace ka bani address.
A wannan ba mai damuwa ba ne. Shi ne duka buka wani sukukunci haka? To ya san da damuwa.
Ya za Alhaji Hashim ƙani ka san jini baya da zan yi.
Masha Allah zan baka za ka same shi.
Na ji daɗin zuwa wallahi. Wallahi na ji daɗi.
Ya gida kuma dai.
Lafiya ƙalau wallahi. To madalla.
Har ka fito ne?
Ni na shirya zan tafi.
Abdul, ga abinci can na haɗa maka kan dining table, ka je ka ci.
Look, I'm not in the mood. Kin san ba abinci ne yake gabana ba. Dole tafiya ne ita ce a gabana, kin gane?
Dai gaskiya ba a san raina za ka yi tafiyar nan ba dan dai ka matsa ni.
Oh. To, me yake so ne? In zauna a gida? Mm, mm. Kin san dole sai na tafi. Ni dai na tafi. Wai me yake ne? Ah, stop it! Kina tafiya zan kina riƙe min jaka.
Sanda za.
Suna nan.
Ta. Sanda za.
To ka ji yaya, abin da ya sa na dawo da ita nan ƙauyen kenan. Eh? Abin da ya samu ƴan uwata ba na so ga ya same ta.
To shikenan. Ka dai abin da ya kamata amma rabi.
To ai gudun abin da ya faru da yayata shi yasa ainihin haka.
To amma dai ai abin da nake so ka gane, Allah baya wa mutum abu mara kyau kullum. Saboda haka wannan matakin da ka ɗauka ba na so kake ɗauka irinsa. Ba hujja ba ce don wannan abu ya sami ‘yar uwarta kuma ka ringa tunanin wai kullum shine zai same ta. Da haka ni ina so ka riƙa bin abu a hankali cikin lallama.
Yaya, ba a cewa duk nagari sun ƙare, amma kafin a same su yana da matsala.
To a rubuce yake nagarin?
Ni fa ina da kima a garin nan. Eh, yarinya na ce ta zo min da kima da su
Wa alaikum salam.
Kai, me ya kawo yaron nan?
Eh? Wannan?
Eh, me yake a nan?
Yaya? Wani abu ne?
Shi ya zage ni a shagona, shi mun rashin kunya.
Yaya aka yi?
Babu wanda ya sani dama. Ka ji ƙarshen maganar da take da ita ce kaɗai ta san inda.
Gaskiya ni na gaya masa.
To ka jince ko. Shi yasa na ce ka riƙe.
Ba za ki mun shiru. Da ke ake haɗa ake munafunta ta. Wannan mara kunya ya.
Kai kai, subhanallahi. Haba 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 haba. Alhaji. Kai kai Sa'idu. Wani irin hauka ne wannan?
Shi ba haka kai hakan tuna fa ne zage ni.
To kuma yanzu ni ai an yi bi kenan. Ni ma yanzu ba a gabana kake yi ba? Ya kamata kai wannan a gabana?
Ki tura kanka ba gidan nan. In dai ba da uban ka haɗu aka gina gidan nan ba.
Da Allah zo mana.
Gani, me zan ma?
Da Allah tambaya nake yi. Akwai wani Salim wanda ya zo daga birni. Wai abokin Ɗayyabu, da Allah ko ka san gidan da ya sauka?
To ko bakon gidan Malam Yawale ne?
Eh, shine, ina jin shine wallahi.
Shine.
To da Allah bismillah zo mu je karka nan da Allah.
Daga yau kan ƙara ganin ƙafa ka gidan nan. In ba haka ba sai na ci mutuncinka.
To ai dai magana ta ƙare ko? Shikenan dai kawai. Ya isa.
Ya yaron nan ba shi da kunya, ba shi da mutunci. Abdul.
Alhaji Sa'idu. Iko sai rabbai.
Salamu alaikum.
Kana duniya?
Ah, kwana biyu. Alhamdulillah.
Wallahi.
Ya ban saduwa.
Ya lamura.
Alhamdulillah.
Saura da yawa. Hannu. To malalla.
Lafiya kake? Me ka garin nan?
Kani na biyo Salim. Kashi Salim.
Kani.
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi Alhaji Sa'idu.
Wannan yaron?
Tabbas ko shi ga shi Salim.
Lafiya dai?
Wato yaya.
Eh.
Wannan shine mahaifinsu, shi ya fara bani kaya. A taƙaice matsayin da nake ciki ma mahaifinsu shi ya dora ni a kai.
Shi wannan?
Eh.
Kuma ya suke da wannan ɗin?
Wannan ƙaninsa ne.
To, Sa'idu. Shi ya sa dama wannan al'amari nake ce maka abu abin nan a hankali. Rayuwa tana buƙatar dogon nazari da dogon tunani. Kake ta bin abu gagagaga. To yanzu kuma ya za a yi to?
To ai shi wannan ƙanin naka abin da ya gaya muku cewa ya kawo shi garin nan ba gaskiya ba ne. Ya ta ya biyo. To na ɗauka irin 'yan iskan yaran ne wanda ba a san asalinsu ba, ba a san iyayensu ba, masu hure 'ya'yan mutane kunne.
Saboda gudun abin da ya faru ga yayarta.
Hafsa ba?
Hafsa.
Allah ya ji kan Hafsa.
Amma Abin da za a yi, ai ba za mu tsaya, ku zo mu shiga ciki.
Allah ya ji kanta.
Kai, dawo.
Firdausi.
Kai. Tsaya. Abin da nake so in gaya maka. Da kai da wannan yarinyar, ina so ku gafarce ni. Abin da ya sa na matsa muku, in hali ya yi za ka sani. Sannan kuma wannan yaya naka abokin kasuwanci ne. Don haka na ga ka taso gidan mutunci kuma gidan manyan mutane. To abin da nake so in gaya maka shi ne wannan ƴatawa na baka ita.
To, zai sai ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alheri. A kuma wannan abu da ya faru akan wannan yara, a ma iya cewa ya tabbatar mana da cewa ta fito ne daga babban gida. Dan kamata ya ce dukkan iyaye dama suna yi wa 'ya'yayensu irin wannan, don ya tabbatar da cewa ana kula da su kuma za su samu kyakkyawar tarbiyya. A da ni da iyalina ba abin da za mu ci sai dai mu ci Allah ya saka maka da alheri. Kuma Ubangiji Allah ya kai mu lokacin yin wannan. Allah ya tabbatar da alheri.
Allah sanya alheri, Allah sa kuma a yi da mu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa duk uban da ya tarbiyyantar da 'ya'yansa uku mata, ya ba su tarbiyya, ya aurantar da su, to za su shiga aljanna kafin da haka ina kira da iyaye su hankalta, su hattara akan ba 'ya'yansu tarbiyya, ko ba 'ya'ya mata ba. Amma a wannan halin da muke ciki, 'ya'ya mata su ne abin sa ido, domin wannan zamanin sai da kullum addu'a. Gaskiya Ubangiji Allah ya kushe ta, sai ku tashi mu tafi. To.